بالله السميع العليم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 17 ga watan Rabi'u Thani a wannan shekara ta 1420 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da yammaci na 31 ga watan 7 shekara ta 1999. Dan ci gaba da karatun littafin mai albarka Riyadus Salihin. Idan ba a manta ba, matashiyar magana ta ƙarshe da muka tsaya akan ta shine ƙarshen babu sidiki, haka ne ko? Yau za mu tashi farkon babul muraqaba. Babul muraqabati. قال الله تعالى: الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. وقال تعالى: وهو معكم أينما كنتم. وقال تعالى: إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. وقال تعالى: إن ربك لبالمرصاد. وقال تعالى: يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. والآيات في الباب كثيرة معلومة. Babin da za mu tashi kan sai shine babul muraqaba, wato babin da ke nuna yadda Allah ke kiwatar bayinsa. Babu yanda za a yi ka faɗo wani abu da baka ko ka aikata shi da gabbai kai ko da ka saƙa shi a zuci, Allah bai sani ba. Wannan shine muraqaba, matuƙar sanin Allah game da abin da kai bawa kake. Ya kamata ka kudurce cewa Allah ya san abin da ka faɗa a zuci ko abin da ka furta da harshe ko abin da gabanka suka aikata. Cikakkiyar masaniyarka da wannan da kudurce wannan cikin zuciyarka shine zai sa cikin dukkanin ma'amalolinka zaka sanya tsoron Allah. Shine zai sa ka zanto mai bin doka ta yi, mai bin doka ta hani. Abinda aka ce yi, kai ƙoƙarin yi, abin da aka ce bari, kai ƙoƙarin bari. Wannan shine abin da ake kira muraqaba. Da haka Allah ta inna Allah kana alaikum raqiba. Allah mai kiwo ne akan ku, mai kiwatar ku ne, ya san abin da kuke. Malai ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya faɗa, allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Ubangiji ta'ala shine allazi yaraka, wanda ke ganin ka, hina taqum, lokacin da kake tsaye wajen gabatar da al'amuranka, wa taqallubaka, haka Allah ke ganin jujjuyawarka, fi sajidina, cikin masu sujuda. Ma'ana idan kana wajen sallah Allah ya san me kake ciki, me kake aiwatarwa. Haka idan kana cikin sallah tare da mutane, tantakilu min rukunin ila rukunin, kana tirata daga wannan rukuni zuwa wannan, daga tsayuwa zuwa ga ruku'i, daga ruku'i zuwa ga sujuda da sauransu. Ubangiji ta'ala ya san me kake ciki. Shine ma'anar allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin. Kafin wannan ayar wa tawakkal alal azizir rahim ne, allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fi sajidin innahu huwas samiul alim. Ka dogara ga al-aziz, mabuwayi shine Allah, sannan kuma ar-rahim, mai jin kai, wato buwayarsa ba ta gadar da zalunci, jin kansa baya nuna ragwanci. Shi yasa ake kawo al-aziz a kawo ar-rahim tare da juna. Don al-aziz cikin mutane zaka samu saboda izza ɗinsa sai zanto mai cin zalunci, ba haka ba ne ba? Ar-rahim cikin mutane kila abin da yasa ya zanto mai jin tausayi dan shi matsoraci ne, ragwanci ne yasa ya zanto ke jin tausayi, da yana da daman cin zalunci da yayi. To amma idan aka hada al-aziz ar-rahim, wato al-aziz kadai yana da ma'anarsa, ar-rahim kadai yana da ma'anarsa, in aka hada su biyu sai su haifar da dai wata sabuwar ma'ana ta uku. Domin al-aziz shine mabawayi wanda ba abin da zai fuskanta ya gagare shi, ar-rahim shine mai jin kai wanda jin kansa ya gane ko ina, wace adrahmati kullu shay. Ina fata an fahimta. To amma na lokacin dan adam zai zo mai jin tausayi, baya zalunta mutane, saboda me? Ba dan saboda rahama ba, sai dan saboda kasancewar sa rago. Ha kuma dan adam zai zanto mai izza, izzarsa kuma sai ta sa ya ci zali. Amma idan aka ce al-azizur rahim a hada da juna ya haifar da wata sabuwar ma'ana, allazi izzatuhu la taktabi zulman wala jawran wa rahmatuhu la taktabi ajazan wala da'afa. Wanda izzarsa ba ta gadar da zalunci, rahmarsa ba ta nuna gajiyawa ko rabantaka. Da haka ka dogara ga al-aziz rahim allazi yaraka hina taqum, wanda yake ganin ka hina taqumu bi a'malika al-yawmiyya, hina taqumu bi a'malika ad-dunyawiyya, bi a'malika ad-diniyya, yayin da kake duk abin da kake yi Ubangiji ta'ala yana ganin ka. Wa taqallubaka fi sajidin, yana ganin jujjuyawarka cikin masu sujuda, wato cikin ƴan uwanka musulmi lokacin da kake sallar jam'i Allah yana ganin ka. Wannan shine fassara mafi kyau. Waɗansu malaman na fassara taqallubaka fi sajidin cewa jujjuyawarka cikin masu sujuda, su fassara ta da cewa wannan na nuna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tun daga babansa zuwa kakansa na farko zuwa na sama zuwa har na ƙarshe gaba ɗayan su Masu ibada ne ga Allah gaba ɗayan su masu sujuda ne. Dan wai wannan takallu baka jujjuyawarka fi sajidin cikin masu sujuda, ma'anarsa wai shine wato ciratarka daga wannan tsatso zuwa wannan tsatso, daga wannan mahaifa zuwa wannan mahaifa, daga wannan zuwa nan har ya zuwa ga mahaifanka na ƙarshe da su suka haifar da kai. To wanda wannan kuskure ko wannan fasara idan aka bita za a samu sabanin haka, domin za a samu cewa wato cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai waɗanda ba musulmi ba ne ba. Tabbas tarihi ya tabbatar da haka. Kun fahimta da kyau? A kenan wannan ba shine fassarar ba. Ba gata ba ne baka ɗauka cewa zaka girmama annabi da abin da yake bai tabbata ba a shari'a, kace ai dukkan kakanninsa masu tauhidi ne, dukkan su masu musulmai ne, dukkan su masu sujuda ne. Idan ka faɗa haka baka da dalili da zai tabbatar maka da haka, wala Allah cikin Qur'ani ko hadisi ko tarihin gaske ba zai tabbatar maka da haka ba. Sai dai abin da ya tabbata daga bakin annabi wanda yake kama da wannan, sai dai ba wannan din ba ne ba, amma yana nuna wani matsayi daban na annabin da yake cewa ne an haife ni ne ta hanyar aure ba ta hanyar fasikanci ba. To kaga mahaifansa aure suka yi suka haife shi, kakansa haka, kakannin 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 har zuwa kakansa na ƙarshe gaba ɗaya idan ka bi sallar iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aure aka yi ba taɓa yin fasikanci ba har zuwa lokacin da aka haife shi. To wannan shine gaskiyar labari, amma cewa dukkanin su musulmi ne wannan ba haka ba ne ba. Ina fatan kun fahimta. Allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah na tare da ku duk inda kuka kasance, yana tare da ku tarayya ta ilimi da ji da gani. Ubangiji yana jin abin da kuke ciki, ya san abin da zukatanku suke kullawa, yana ganin abin da kuke aiwatarwa. Wannan ita ce ma'iyya, tarayya din. Dan ita tarayyar Allah da bayi iri biyu ce. Akwai tarayya gamammiya, akwai tarayya keɓantacciya. Idan an ce gamammiya shine Allah na tare da kowane bawa, na tare da kowane halitta. Wata irin tarayya? Tarayya ta ji da gani da sani. Ba inda wata halitta take wadda Allah bai san abin da take ciki ba, baya ganin abin da take ciki, baya jin abin da take ciki, babu ita a sama ko a ƙasa. An gane ko? Shi yasa ce wa inda huwa Fathul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri. Kaga ya'lamu ma fil bar, ya san abin da ke cikin fako inda ba ruwa ba, wal bahri ya san halittun da ke cikin teku. Kaga tarayya ce ta ilimi. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Ubangiji na tare da kowa tarayya ta ilimi, dukkan halittu na tare da kowa tarayya ta ji, tarayya ta sani abin da suke ciki, duk yana tare da wannan. Wannan ita ce gamammiyar tarayya. Amma keɓantacciyar tarayya shine tarayyar Allah da bayansa mummunai, yana tare da su ɗoriya akan waccan, yana tare da su da taimakonsa, yana tare da su da ƙarfafawarsa. Wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yasha, inna fi zalika la'ibratan li ulil absar. Ubangiji yana tare da bayi wajen taimakon su, yana tare da su wajen ƙarfafa su. Wannan taimako da ƙarfafawa ba wanda yake samun wannan tarayyar cikin bayi sai wa? Sai mummunai. Kafirai ko yana tare da su da ji da gani, wannan sun yi tarayya da mummune, mummune ma Allah na tare da su da ji da ganin sa. Daure akan wannan mummune sun samu wannan. To shine suke cewa hunaka ma'iyyatun amma wa hunaka ma'iyyatun khassa. Ma'iyya amma gamammiyar tarayya, ma'iyya khassa keɓantacciyar tarayya. To shi yasa Allah ce wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Kuskure ne ka fassara wannan aya cewa tana nufin Allah na tare da mu da gangan jikinsa ko alama. Duk wanda haka ya saba wa Allah sai ya istighfari, ya tuba zuwa ga Allah. Ubangiji ya fi ƙarfin ya kasance tare da bayi da zatinsa, ya fi ƙarfin haka. Domin mu bayi ɗaki na kewaye mu, masallaci na kewaye mu, motocin da muka shiga ciki suna kewaye mu. Idan ka ce Allah na tare da mu cikin masallacin nan da zatinsa, ma'ana rufin masallacin nan ya yi ya kewaye Ubangiji. Yana tare da kai a ƙuryar ɗakinka, a falanka, ma'ana wannan abin da kake ciki wanda ya kewaye ka kuma ya kewaye Ubangiji kenan. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kathira. Allah ya fi ƙarfin haka. Ina fata an fahimta. Sannan mutane na iya kasancewa wurin datti, wurin kazanta. Ko limamin gari aka ce an gan shi gidan barasa da zatinsa, dan girman Allah mutunci ne wannan? To zai yi kenan zatin Ubangiji ya kasance gidan barasa, gidan sinima, marhaba inda rado, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira. Da haka kuskure ne babba da aka tafka a babin aqidar tauhidi, karantar da mutane cewa Allah na ko ina da zatinsa. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ya zama wajibi wayar da kan mutane ta hanyar dalilai na shari'a, ta hanyar uslubi mai daɗin ji, buga musu misali wanda hankali na iya karɓa, wanda za su gamsu don su watsar da watan aƙida, su riƙe aƙidar da Qur'ani da hadisi suka nuna. Qur'ani da hadisi sun nuna Ubangiji ta Allah ya daidaita a sama. Kasancewarsa ya daidaita akan al'arshin sa, wannan baya hana ya san me muke ciki, ya ga me muke ciki, ya ilmantu da abin da muke ciki. Wannan shi ke nuna kamala. In aka ce baya sanin abu har sai ya je wajen, kamala ce ko ta waya? Ta waya ce wannan. Yanzu rana na yi leƙa gidan kowa, amma sai ta zo wurin da zatin ta hasken ta na ko ina. Wata a daren 14 yana haska ko ina, sai ya zo wurin da zatin sa.
Sai ka shiga mota daga Kano zuwa Kaduna, kilomita 230, ka tafi daga nan zuwa Bauchi, daga nan zuwa Maiduguri cikin farin wata, tun daga bar Kano wata na tare da kai har zuwa ina? Maiduguri. Shin yana tare da kai da zatin sa ko da hasken sa? To sai a faɗa haka game da Ubangiji ka kiyarda, ka sani fa wata ɗin nan halitta ne cikin halittun Allah, kuma ɗan ƙarami cikin halittu. Babba ne mu dangane da halittar mu, amma dangane da halittar sama mai wata ya isa? Ita sama ta ɗaya dangane da halittar sama ta biyu da ta uku, mai ta ɗaya ta isa? Ba ta isa komai ba. Duka samman nan guda bakwai in ka haɗa su cikin kursiyu, kamar ka ɗauki zoben hannunka ka jefa cikin dajin Allah. Haka matsayin sa yake a kursiyu, wanda Allah ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyun Allah ya yalwace sama da ƙasa, ya fi su girma. To kuma al'arshi na sama da su, wanda shi kuma ya fi kursiyu. To Ubangiji kuma yana kan al'arshi. Ina za ka yi masa muhalli a gidan duniya? Da haka sai ce wallahu bi kulli shay'in muhit. Allah na kewaye da me? Da dukkan komai. To amma idan kace yana ko ina, yanzu ka nuna kullu shay'in muhitun billahi kenan. Ka aka sa aya. A maimakon Allah ya zanto shi ke kewaye da komai, sai zanto komai ne yake kewaye da wa? Ka aka sa ayar kenan. Wallahu bi kulli shay'in muhit. Ina fata kun fahimci wannan da kyau. Shi yasa ita wannan ayar tana cikin ruhin abin da suke cewa ai Allah ce yana tare da ku a duk inda kuke. To sai ka ce karanto ayar, menene farkonta, karasa meye ƙarshen ta. Ba a fahimtar aya wani lokaci in baka koro ta gaba ɗaya ba. Huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Shine cikakkiyar aya. Huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda, shi ya halitta sammai da ƙasa, fi sittati ayyamin, cikin kwana shida, thumma stawa 'ala al-arsh, sannan sai ya mai ya daidaita akan al'arshi. Kaga ta tabbatar maka ya daidaita akan al'arshi. Tunda ya daidaita akan al'arshi, kasancewar al'arshi da nisa tsakanin mu da shi, sama ta farko ma nisan ta yayi yawa tsakanin mu da ita, ballantana al'arshi. Kun go kwana nawa yake kafin ya je duniyar wata ma tukuna, ba matan saman ba. To ballantana can kan al'arshi, kar ka ɗauka nisan sa na sa ya jahilci al'amura. Sai ce ya alamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha. Duk da ya daidaita kan al'arshi, ya san abin da ke shiga cikin ƙasa, ya san me ke fitowa daga cikin ta. Wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha, ya san me ke sauka daga sama, ya san me ke shiga cikin sama. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, yana tare da ku a duk inda kuke. Wace irin tarayya kenan? Tarayya ta ilimi, tarayya ta ji, tarayya ta gani. Dan haka da ya kawo kalmar ilimi sai kuma ce wallahu bima ta'maluna basir, Ubangiji na ganin abin da kuke aikatawa. Wallahu bima ta'maluna basir da kuma wa huwa ma'akum aina ma kuntum, duk abin da ke nunawa ashe bawa duk inda yake ya zama wajibi ya tuna Ubangiji ta'ala. Ko da ka koyewa bayi ka saba ma Allah, to shi wanda ka saba wa baya iya yiwa a koye masa. Wa qala ta'ala inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Ubangiji ta'ala ce lalle shi Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi, wani abu baya boyuwa ga Allah a cikin kasa, wala fis sama, ko da a cikin sama. Duk inda aka yi abu ya san shi, ya ji shi. Wa qala ta'ala inna rabbaka labil mirsad. Ubangiji ta'ala ce lalle Ubangijinka yana nan a madakata. Al mirsad wuri na dako inda kake jiran mutum ta yadda ba yadda za a iya kaucewa hanyar sai ya biyo ta wajen ka gan shi. To Ubangiji ta'ala yana madakata, ma'ana duk inda mutane suke yana kiwatar su, ya san me suke ciki. Ba inda zaka je ka guje masa. Yayin da kake tsaye kana kusa da shi, idan ka ruga a guje kuma ka ƙara matsawa kusa da shi. Ba inda zaka je ka tsere masa kenan. In kuma ka tsaya dama kuma ka kusa da shi kake, ba buƙatar kuma sai abin nan. Mai mutuwa ma kanta mutum bai sai ya guje mutuwa ballantana Ubangiji kuma. Shi ko shine ya halicci mai mutuwa, Allah zai khalaqa al-mauta. To mutuwa ko ba a guje mata. Ita ka san jarar mutuwa wai idan ka matsa kusa, idan ka gudu dan ka guje mata, to kuma a nan ka ƙara matsa kusa da ita. Da haka Allah ya ce qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Shine mu'jizan Qur'ani din. Yace mutuwar da kuke guje mata fa innahu mulaqikum, za ta gamu da ku. To yaushe ne za ka gamu da mutum, in yana bayan ka ko in yana gaban ka? Kana cikin tafiya aka ce za ka gamu da shi, a ina kenan? A gaban ka kenan. Ma'ana lokacin da ka gudo ina ka kara matsawa? Kusa da ita. Allah bai ce ba mutuwa tana bin ku, sai ce za ta gamu da ku. Dan da a ce fa innahu mulhiqukum, mutuwa za ta riske ku, to kila za ka ƙara wuta ka ta zo, to amma sai ce za ta gamu da kai. Kan fa wani mai magana guduwa kenan. Wa qala ta'ala ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Ubangiji ta'ala yana sanin kha'inatal a'yuni, ha'incin ido, satar kallo da mutum yake kar a gan shi ya kallaci abin da yake na haramun, duk Allah ya sani. Wa ma tukhfi sudur, kuma Allah ya san abin da zukata ke boyewa. Wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma. Ayoyi da suka shafi wannan babi na muraqaba suna da yawa kuma sanannu ne. Wa ammal ahadith, amma ta fuskar hadisai, fal awwalu hadisin farko an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, an karbo daga Umar dan Khattab, Allah shi kare da gare shi.
Kala ya ce bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayin da muke zaune a wurin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, lokacin da muke zaune, bainama abin da take nufi sa'ata iz nahnu julusun ko waqta iz nahnu julusun, daidai lokacin da muke zaune tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, zata yawmin a wata rana, iz tala'a alaina rajulun, sai ga wani mutum ya kullo mana. Shadidu bayadu thiyab, yana da tsananin farin tufafi, shadidu sawadi sha'ri, yana da tsananin bakin gashi, la yura alaihi atharu safar, ba a ganin alamun tafiya tare da shi. Menene alamun tafiya? Kura, gajiya da sauransu, alamar jin kishirwa, alamar jin yunwa, duk wannan alamu ne na me? Na matafi. To shi wannan mutum abin mamaki, ga tufafin sa fari kal, gashin kansa bakin wuluk. Ɗabi'ar ƙasa ta Larabawa cikin Sahara, yana wannan magana a Madina, babu yanda za a yi ka taho daga wani gari zuwa Madina tafiyar kilomita 10 ko 15 face sai alamu sun bayyana a gashin kanka da me? Da tufafinka, saboda tafiya ce ta Sahara, desert, ga kura, ga mene, malai sai haƙuri kana ɗaukan kai. Tafiya ce wanda yake akwai kura da yawa a ciki. To dan saboda haka da wannan mutum ya zo, ga farin tufafinsa bai canja ba, ga bakin gashin kansa bai canja ba, me zai nuna? Ya kamata ya zama dan Madina ne. To amma ko ba wanda ya san shi a Madina. Rashin sanin sa a Madina ya kamata a ga bako ne kenan. To amma babu wadansu alamu da ke nuna matafi ne. Shine la yura alaihi atharu safar wala ya'rifuhum minna ahad, babu ɗaya daga cikin mu wanda ya san wannan mutum. Hatta jalasa ila annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har ya je ya zauna ya zuwa ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Fa asnada rukbatayhi ila rukbatayhi, ya jingina gwiwoyinsa zuwa ga gwiwoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi, ya dora tafukan hannunsa ala fakhidaihi akan cinyoyinsa. Za mu fahimta da gaggawa cewa ya jingina gwiwoyinsa zuwa ga gwiwoyinsa, wato shi wannan bako ya jingina gwiwoyinsa zuwa ga gwiwoyin wa? Zuwa gwiwoyin manzo sallallahu alaihi wasallam. Zai yi haka ne idan mutum na zama na harɗe, irin zaman da malamin ne yake ko irin zaman da malamin ne yake. In na zo kusa da shi ne irin wannan zaman ne ma gwiwa ta sai ta haɗu da tashi, ko ba haka ba? Idan mutum ya zama harɗe wanda Laraba ke kira tarabbu. To amma abu na gaba da zai daure kai shine wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi, sai ya ɗora tafukansa akan cinyoyinsa. To tafukan wa akan cinyoyin wa? Wato tafukan shi mai magana? Tafukan shi wannan bakon akan cinyoyin wa? Akan cinyoyinsa shi ko kan cinyoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? To shi ne suka ce wa wada'a kaffaihi ala fakhidaihi, sai ɗora hannayensa akan tafukan hannunsa akan cinyoyinsa shi. Dan baya daga cikin ladabin zan dora kawai zan maka magana dora hannuna kan cinyoyinka. An gane ku? To wannan zama suka ce yana daga cikin zama na kamalul adab lokacin da mutum zai ɗauki darasi ko zai ɗauki karatu, tunda shi ya zo ne yayi tambaya, ya kamata ya zama da ke nuna kamala, sai ya wannan zama. Faqala wa qala, ya ce ya Muhammad akhbirni anil islam, ya ce ya kai Muhammad ba ni labarin addinin musulunci, ba ni labari game da musulunci. Ya kiraye shi da sunansa karara, bai kiraye shi da sunansa ba na cewa bai kiraye shi da kambi na girmansa ba, ya ayyuhar rasul ko ya ayyuhan nabi, wanda Allah ya koyar da sahabbai cewa in za su kirayi annabi kar su kiraye shi da tsagwaron sunan su ce Muhammad, a'a, la taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Kada ku sanya kiran da za ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakaninku tamfar kiran da kuke wa junanku, yadda zaka ce ya Ibrahim, ya Isma'il, a kar ku yi haka. In manzon Allah ne ku ce ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ya Abul Qasim. Wannan shine ladabi kenan. To cewa ya Muhammad wannan na ƙara nuna duk dai mala'ika Jibril na ɓadda sawu ne, wato wai shi ba ko ne bai san haka ake kira ba. Sai kira shi irin kiran da mutanen karkara suke wa annabi idan sun zo daga nesa, ya Muhammad, bayan gidansu za a kwana masa wannan. Duk banda sawu ne mala'ika Jibril ke yi, wato kare fito a siffar da za su gane shi. Yace akhbirni an al-islam, ba ni labari game da musulunci. Faqala sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa tabbata gare shi ce da shi al-islam an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima salat wa tu'ti az-zakah wa tasuma Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Yace musulunci shine ka shaida cewa babu abin bautawa bisa ga cancanta sai Allah, kuma lalle annabi Muhammad Manzon Allah ne. Wato kalmar shahada shine abu na farko, shaidawa ba abin bautawa bisa ga cancanta sai Allah, kuma lalle annabi Muhammad Manzon Allah ne. Me wannan yake nufi? Shaidawa, idan an ce shaida kaga dole sai kana da ilimi game da abin, sannan ilimin ba zato ba, ilimi na yaƙini. Zuciyarka ta ɗauru ta kullu bisa ga cancantar Allah da bauta shi kadai. Zuciyarka ta ɗauru Ta yarda ta sakankance bisa ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lallai jakada ne da Allah ya turo shi. Me wannan yake nufi? Kar ka bauta wa kowa sai Allah, kar ka yi da'a sai ga manzon Allah. Yadda ana kadaita Allah da mai ibada, haka ake kadaita manzon Allah da mai da'a da biyayya. Yadda baya halatta hada Allah da wani wajen bauta, haka baya halatta hada wani da manzon Allah wajen da'a ko biyayya. Duk wanda zaka yi wa biyayya ya zanto manzon Allah ya ce ka bi ba shi yake ka bi ba. In ya ce kaza, kishiyar abin da manzon Allah ya faɗa sai ka ƙyale masa nashi ka bi na manzon Allah. Wannan shi ke nuna kai cikakken masoyin manzon Allah ne. Amma matakar manzon Allah zai ce kaza, sai ka zo kana wani malami kara, to kuma malam wani ma ya ce kaza, ai mai littafi kaza ba ya ce kaza, to shi kuma gashi babban malami ne, duk malantarsa daga ina ya samo ta? Ba daga tuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To sai ka ƙyale shi ka karɓi babban malamin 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 manzan manzanni sallallahu alaihi wasallam, wanda shine cikamakin annabawa, cikamakin manzanni gaba ɗaya. Wannan shine shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma shaida annabi Muhammad Manzon Allah ne. Yanzu idan mutum ya shaida wannan sai ya zanto zai bauta wani, amma kullum zai faɗi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, amma zai yanka ga gunki misali, zai gabatar da sadaka domin gunki, zai yi kaza, zai yi kaza cikin ababen da suke shirka ne na sarari. Shin kalmar shahada ɗin na iya cetonsa? Ba za ta cece shi ba, fahimci komai ba kenan. Ya furta ta bai san ma'anarta ba, ballanta na kiyaye mutuncinta. Wannan ba za ta mayar da shi musulmi ba, sai mutumin da ya furta ta tare da kiyaye mutuncinta. Haka da mutum kullum zai ce shi yana tare da manzon Allah, shi mai san manzon Allah ne, shi yana cikin waɗanda suka fi kowa ƙaunar manzon Allah a duniya, amma in ya tashi biyayya yana da wani abin bi ba manzon Allah ba. Wancan din kuma ya saba manzon Allah cikin abin da ya faɗa. Dan Allah shaida wasa da cewa manzon Allah manzo ne, ta yi masa amfani? Ba ta yi masa amfani ba, ba ta ma zama shaida ta gaskiya ba, ballantana ta cece shi a ranar tashin kiyama. Na biyu, tsayar da sallah, wato qimar sala. Tsayar da sallah shine yin ta akan lokaci tare da kiyaye ka'idojinta. Na uku, wato tiyar zakka, bayar da zakka. Bayar da zakka shine fitar da daidai haƙƙin da Allah ya ce ka fitar, kuma ka bayar ga mutanen da Allah ya ce ka ba su. Idan wajen fitarwa aka yi kuskure baka fitar da daidai zakka ba ta yi ba kenan. Wajen bayarwa ka fata ilaihi sabila, sannan kuma ka ziyarci ɗakin Allah don sauke aikin haji in fata ilaihi sabila, idan ka samu iko zuwa gare shi. Wannan su ne rukunan musulunci guda nawa? Guda biyar. Kana sadakta. Mai tambayan nan sai ce da manzo Allah sadakta, a kai gaskiya kuwa cikin abin da ka faɗa, kai gaskiya. Umar ya ce fa ajibna lahu, sai muka yi mamakin sa, yas'aluhu wa yusaddiqu, yana tambayar sa yana gaskata shi. Dabi'a mai tambaya bai san ansa ba, ko ba haka ba? Amma mai tambaya ya tambaya aka ba da ansa sai ce kai gaskiya. Wannan ya nuna ya san ansar tun kafin ya tambaya kenan. Qala fa akhbirni anil iman, sai kuma ya ce to ba na labari dangane da imani, me ake nufi da imani? Qala sai manzo Allah ce an tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi. Farko kai imani da Allah, na biyu da mala'ikunsa, na uku littattafan Allah, na huɗu manzanni, na biyar ranar tashin kiyama, na shida wa tu'mina bil qadri, kai imani da qaddara khairihi wa sharrihi, khairin sa da kuma sharrin sa. Wannan su ne rukunan imani guda shida waɗanda aka gina imani akan su. Al-imanu billah, imani da Allah. Wannan imani da Allah ya ƙunshi al'amura guda huɗu. Farko, imani da cewa Allah samamme ne, akwai shi. Ba kamar yadda wanda suke da ra'ayin madiyat, abin da ido ke gani kawai suka yi da shi ba, ko abin da kunne yake jin motsin sa, su ba su yarda da samuwar Allah ba. Lalle ka yarda akwai Allah duk da idan ka bai gan shi ba. Sannan kuma ka yi imani da rububiyarsa, kaɗai takarsa kenan wajen halitta. Sannan na uku, ka yi imani da ilahantakarsa, cancantarsa da bauta shi kaɗai. Sannan na huɗu, ka yi imani da keɓantarsa da sunaye mafiya kyau da siffofi na kamala. Ya zama ɓangarori ne guda nawa kenan? Guda huɗu. To amma imani da mala'iku, da imani da littattafai, da imani da manzanni, abu nawa kenan? Abu uku. Wannan imani da su yana kasuwa kashi biyu ne, ijmalan da kuma tafsilan. Al-imanu bihim ijmalan wal imanu bihim tafsilan. Imani da su a jumlace da kuma imani da su a rarrabe. Me ake nufi da imani da su a jumlace? Wato lalle ka yi imani da cewa Ubangiji yana da bayi mala'iku, ya halicce su daga haske kamar yadda hadisin manzon Allah ya nuna. Mala'ikun nan suna da girman jiki, suna da yawan ibada, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Kai imani da cewa ba wanda ya san adadin su sai Allah. Kuma suna da fuka-fuki kamar da Allah ya ambata. Daga cikin su akwai mai fufuke biyu, akwai mai uku, akwai mai huɗu, akwai kuma wanda yake da sama da haka. Kamar da Allah ya ce uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha. Yazidu fil khalqi ma yasha shi yake nuna akwai wanda suke da sama da hudun zuwa adadin da Allah ya ga dama. Kamar mala'ika Jibril shi kana da fufuke 600 kamar da manzon Allah ya bayyana. Kuma suna da khasiya ta girman jiki.
Mala'iku suna da girman jiki, duk da cewa wani ya fi wani cikin su gwargwadon yadda Allah ya ga dama. To wannan kaga a jumlace kenan. Ka yarda da waɗannan bayi suna nan a jumlace, ba wanda ya san yawan su sai Allah. Imani da su jumlatan kenan. Amma tafsilin fa, waɗanda Allah ya ambata sunansu cikin Qur'ani ko manzon Allah ya ambata cikin hadisi, wajibi ne ka san su da sunayensu. Aka ambaci sunansu, aka ambaci ayyukansu cikin Qur'ani ko hadisi, wajibi ne ka san wannan sunayen nasu ka kuma san me ayyukansu. Misali, Jibril an ambaci sunansa cikin Alqur'ani, aikinsa shine isar da wahayi. Mika'il an ambaci sunansa cikin Qur'ani da hadisi, aikinsa shine kula da taskar ruwan sama da fitar da tsirrai. Israfil sunansa bai zo cikin Qur'ani ba, amma ya zo cikin hadisi riwayar Muslim. Allahumma rabba Jibril wa Mika'il wa Israfil. Annabi na karanta wannan cikin qiyamul layl, cikin sallar dare. To wajibi ne kai imani da mala'ika sunansa Israfil. Menene aikin sa? Busa cikin kafa. Malakul maut wajibi ne kai imani da sunan wani mala'ika ne, mala'ikan mutuwa. Dan Allah ya ambace shi cikin Qur'ani, kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum. Ya ambace shi cikin hadisin Bukhari da Muslim, shine malakul maut. Amma cewa sunansa Azra'il, wannan hadisin bai tabbata ba, hadisi ne da'ifi, bai da asali daga manzon Allah. Sunansa malakul maut. Wajibi ne kai imani da Malik, mala'ika ne sunansa Malik. Me aikin sa? Tsaron wuta. Wana dawo ya Maliku, ya zo cikin Qur'ani, liyaqda lana rabbuka qala innakum makithun. Wajibi ne kai imani da Munkar da Nakir, waɗannan mala'iku guda biyu, Munkar da Nakir, me aikin su? Tambaya cikin kabari. Ma'ana dukkan ɗaiɗaikun mala'iku da sunan sai zo cikin Qur'ani ko hadisi tare da bayanin ayyukan su, wajibi ne ka san su filla filla. Sauran da aka yi shiru ba ambata maka sunan su ba ko ayyukan su, ka san su a jumlace kawai cewa akwai su. Kun fahimci wannan da kyau? To haka idan ka zo ɓangaren manzanni ma jumlatan wa tafsilan, waɗanda Allah ya ambata cikin Qur'ani ka san su su manzannin, waɗanda bai ambata ba ka yadda cewa lalle kowace al'umma an turo mata da manzo. Amma waɗanda Allah ya bayyana mana cikin Qur'ani su 25 ne, banda su kuma shikenan, sauran kuma sai dai mu san su a jumlace. Haka littattafai, lalle kowane manzo ya zo da littafi, lalle kowane annabi an ba shi littafi. To amma saura da me, yaya suna yin littattafan su? Sai mu ce wanda Qur'ani ya bayyana mana guda huɗu ne: At-Taura da Linjila da Zabura da kuma Al-Qur'ani. To wannan su ne Allah ya bayyana mana cikin littafin su, manzon Allah ya bayyana cikin hadisi. Amma wani littafi aka baiwa Annabi Shu'aib? Sai in ce ban sani ba, na san dai manzo ne zuwa ga birnin Madina, amma Allah bai ambaci sunan littafin da ya bashi ba cikin Qur'ani. Haka manzon Allah ma bai ambata ba cikin hadisi. Yaya sunan littafin da aka baiwa Annabi Salihu? Yaya sunan littafin Annabi Lutu? Yaya sunan littafin wane da wane da wane da wane cikin manzanni? Sai in ce duk littafan su ban sani ba, amma dai akwai su. Lalle a jumlace manzanni suna da littafan su yadda Allah ya bayyana. Fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashshirina wa munzirina wa anzala ma'ahumul kitaba. Lalle sun zo da littafi, amma sunan sa ban sani ba. Kun gane wannan da kyau? To sai imani da ranar tashin kiyama. Mai imani da ranar tashin kiyama ke nufi ka yadda da al'amuran da za su faru na kafin tashin kiyama da kuma bayanta. Cikin manya-manyan alamomi na tashin kiyama, waɗansu bayanan su zai zo nan gaba, wajibi ne mutum ya yadda da su. Abin da zai faru a kiyama din, akwai awon ayyuka, dole in yadda. Da mai ra'ayi da sikeli, wani iri, na ƙarfe, na azurfa, na zinariya, na katako, Allah shi bai wa kansa sani, amma Allah ce akwai sikeli kuma za a yi awo. Amma in san da me aka yi sikelin wannan ba dora mun nauyin in gane ba, yana cikin gaibiyat. Za a yi hisabi, za a hau sirati, za a yi kaza, dukkan waɗannan abin da nassin Qur'ani ya zo da shi ko hadisi tabbatacce ya zo da shi, dole mutum ya gaskata. Ƙaryata ɗaya daga cikin su bayan tabbatarsa cikin Qur'ani da hadisi kamar ƙaryata wani ɓangare na tashin kiyama. Ƙaryata ɓangaren tashin kiyama kuma abu ne mai hadarin gaske. Wa tu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi, imani da kaddara. Imani da kaddara ɓangarorin ta guda huɗu. Farko, Ubangiji ya san kowane irin abu kafin faruwarsa, ba wai sai da abin ya faru ba sannan Allah ya sani. Na biyu, Allah ya rubuce kowane abu kafin faruwarsa. Farko abin da Allah ya halitta alƙalami, ya ce yi rubutu, mai zan rubuta? Allah ya rubuta duk abin da zai faru a duniya. Da haka alƙalami ya rubuce duk abin da zai faru a duniya nan kafin halittar sama da ƙasa da shekara 50,000, kamar da hadisin annabi nuna. Na uku, duk abin da ya faru Allah ya ga damar faruwarsa, ba dan Allah ya ga damar da ba zai faru ba. Ba wani abu da ke faruwa cikin ikon Allah wanda Allah bai ga damar faruwarsa ba. Ba a yi masa tutse, ba a fin ƙarfin sa. Na huɗu, Allah ya kaddara shi. Ka san kaddarawa daban, faruwar abu daban. Ka kaddara abu yanzu, idan ka zo ka samu mai zane, zai iya zana masallaci, ya zana gida da komai da komai. To kuma sai a zo wajen mai aiwatarwa a aikace. To yadda Allah ya zana abin ya fasalin sa, haka abin ke faruwa. Mai zane ko ya iya zana gida, daga baya kuma sai a zo a ce da ƙofa tana kallon arewa, ya kamata ta kalli na kudu, saboda an gano lokacin ba a yi tunani mai kyau ba, ko ba a yi tunani mai yawa ba, ko ba a gano matsala kaza ba, yanzu a gyara kaza. Da daki biyu na mai da su zama uku, da wancan ɗakin ba falo ba, da an yi kaza a yi kaza, a yi ta gyare gyare wajen zartaswa. Da wuya a yi zane tun daga farko har ƙarshe zanto ana bin sa ba tare da an samu ƴan canje canje ba. To shi ko Allah yadda ya fasalin duniya haka take kasancewa, yadda ya tsaro ta. To imani da kaddara ya ƙunshi waɗannan ababai gaba ɗaya. Kun gane da kyau? To yadda da waɗannan su ne yadda da rukunan imani kenan guda shida da manzon Allah ya bayyana cikin wannan hadisi. To idan kuka lura, rukunan imani da rukunan musulunci, rukunan musulunci guda nawa? Guda biyar. Rukunan imani kuma guda shida.
Sannan kuma bambanci na biyu da ke tsakaninsu bayan bambanci na fuskar adadi, rukunan musulunci ɗin nan duk za ga ayyuka ne na zahiri wanda ake gani, ko a furta da baka ko a gansu a aikace. Yanzu misali furta kalmar la ilaha illallah ba da baki ba ne ba, za a furta ta. Sannan kuma sallah da gabbai ake aiwatar da ita, sannan zakka zaka bayar ne da hannu, sannan azumi zaka yi ne da jikinka, sannan aikin haji ga jiki ga dukiya. Dukkan waɗannan ayyuka ne na zahiri. Amma imani kuma gaba ɗayansa ayyuka ne na me? Ayyuka ne na batini, ayyuka ne na ɓoye, ba wanda ke hango su sai ubangijin da ya halicce ka. Mu yanzu labari zaka ba mu kayan da mala'iku, amma ta iya kai ƙarya, ba wanda ya san ƙarya kake sai Allah da ya halicce ka. Da haka ayyuka ne na zuciya. Kaga wani bambanci da ke tsakanin su. Sannan idan muka kalli ayyukan nan na rukunan musulunci sun gama bangarori guda uku da ake bukatan aiki da su. Dama shi aiki ko ya zanto wato ainihin abin da ake yi da jiki kadai, ko ya zanto abin da ake yi da dukiya kadai, ko ya zanto abin da ake bukatan biyu. Abin da ake da jiki kadai, kalmar shahada, azumi, sallah. Wannan ko baka da koko ba za ka ce ba zan iya yin azumi ba. Abin da ake da dukiya kadai, zakka, to wanda bai da kuɗi na ji na zakka, duk ƙarfin zakka ai ba zakka a kansa, tunda dai bai da kuɗin zakka. Abin da ake da duka bin aikin haji ga wanda ya nesa da Makka, kaga ko bukatan ya sai ticket, ya sai kujera, ya samu guzuri, sannan kuma ya je ya yi da kansa dawafi da sauran al'amura. To kaga sai zan so wannan rukunai na musulunci ba wani musulmi da zai ce dukansu ya kasa yi, ba zai yi ba. Ba inda za a ce musulmi gaba ɗaya kasa yin dukansu, a samu wani lokaci daga kana musulmi ka kasa yin dukansu, to mutum ba zai taɓa zama musulmi ba kenan. To wani wasu kuma ya fi wani girma, kalmar shahada ta fi girma gaba ɗaya. Daga nan gurin abin da ke bi mata shine sallah. Yadda dai ana tartib ɗin nan haka suke tafiya a jere a jere a jere har zuwa ƙarshe. To rukunan imani kuma su kuma ga su dukkan su ayyuka ne waɗanda suke sun shafi na zuciya. To shine malamai suke cewa to wannan ke nuna akwai bambanci kenan tsakanin musulunci da imani. Idan ba ku manta ba, a waɗansu karatutukan da ba wannan ba mun sha yin bayani alaƙa da ke tsakanin musulunci da imani. Cewa musulunci da imani kalmomi ne biyu wanda kowace kalma tana da ma'anarta in ta zo ita kaɗai, ai in an haɗa su da juna. Amma idan aka ƙyale kowace daban-daban to tana ɗaukar ma'anarta da na ƴar uwarta. Yanzu a nan gurin mala'ika ya ce akhbirni anil islam, aka jima ya ce akhbirni anil iman. Sai annabi ya fassara musulunci da abin da ba shi ya fassara imani da shi ba. Wannan sai nuna mana ashe al-iman da al-islam sun yi ne, sun sha bamban da juna. To amma inda za mu samu nassi na Qur'ani a kawo al-iman kadai, to har musulunci ya shiga ciki. Ko mu samu nassi na hadisi a kawo al-islam kadai, to har imani ma ya shiga ciki. Ku ɗauki wannan a matsayin ka'ida. Wafd Abdul Qais da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bazan ba ku labari, ya ce bazan ba ku kun san imani, zan ba ku labarin imani. Kun san imani? Suka ce a. Yace to imani shine kamar haka: furta kalmar shahada, sai kuma ya ce da tsayar da sallah, da bayar da zakka, da kuma ku bayar da kumusin dukiyar ku, shine 1 cikin 5 idan kun samu ganima. Kaga sai fassara imani da me? Da sallah da zakka, tare da cewa ne na me? Na musulunci, amma sai fassara imani da su. To so da dama za a kawo kalmar al-iman wanda ta shafi har al-islam a ciki. Idan aka kawo kalmar al-islam ta shafi har al-iman a ciki. Amma aure ɗaya in aka kawo su biyu, to wannan tana cin gashin kanta, wannan ma tana cin gashin kanta. Amma duk inda muka duba cikin Qur'ani muka ga kalmar al-iman aka yi shiru kadai, al-islam ya shiga ciki. Duk inda Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati, ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata, har al-islam ya shiga ciki. Ina fata an fahimta. Duk inda aka kawo al-islam aka yi shiru, inna ad-dina inda Allah al-islam wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin wa aslamtu wajhi kaza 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 wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bala man aslama wajhahu lillahi wa muslimun falahu ajruhu inda rabbih. Duk inda aka kawo al-islam aka yi shiru, to kuma al-iman ya shiga. Kun fahimci wannan da kyau? Amma an kawo su daban-daban shikenan, nan gurin al-iman da al-islam daban-daban. Haka kuma qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Kaga al-iman daban, a nan gurin al-islam daban. Fa akhrajna man kana fiha min al-mu'minin fama wajadna fiha ghayra baitin min al-muslimin. Kaga al-iman daban, al-islam daban. Qala sadaqta, malaika ya ce da shi kai gaskiya. Qala fa akhbirni an al-ihsan, to ban labari dangane da ihsani, menene ake kira ihsani? Wato wannan malaika kenan ke tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala sai manzo Allah ce an ta'budu Allah ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsani shine ka bautata ma Allah kamar kana ganin sa, domin idan kai baka.